الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Lahadi, 8 ga watan Shawwal, hijira ta 1446, ya dace da 6 ga watan 4, shekara ta 2025. Za mu gabatar da wa'azin goron sallah ga mata, insha Allah, a wannan masallacin Juma'a na Zango Gwagwalada, game da kuskuren sallar mata, kurakurai da ake samu a sallar mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan haɗuwar. Kurakurai guda bakwai kaɗai za mu yi magana a kai, duk da cewar kuskuren sallah, kuskure da yake aukuwa a cikin sallah yana da yawa, amma dai guda bakwai su ne waɗanda za mu yi magana a kansu insha Allah. Kuskure na farko wato shine mace ta ƙi rufe dukkan jikinta a sallah, rufe jikinta gaba ɗayansa a sallah. To wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ya bambanta tsakanin sallar maza da na mata, saboda ita mace gaba ɗayanta al'aura ce. Idan ta tsaya ga sallah, illa fuskarta kaɗai. Fa kullul mar'ati auratun fi salati illa wajhuha. Gaba ɗaya mace al'aura ce in ta tsaya a sallah. Wato zama da mace take a gida da kuma tufafi da mace za ta yi amfani da shi a sallah akwai bambanci a tsakani. Akwai abubuwan da Allah ya sassauta ga mace, tana iya barin su idan tana zaune a cikin gida, amma kuma idan za a yi sallah ba a yi sassauci ba. Kaga wannan abu ne da ya kamata mata su sani. Gaba ɗaya mace al'aura ce in dai an tsaya ga sallah ne, in ban da fuskarta. Domin akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ta ruwaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimarin. Allah baya karɓar sallar mace in ta kai ga fara haila. Wato in dai mace ta kai balaga, to Allah ba zai karɓi sallanta ba sai ta rufe jikinta, wanda shine ma'anar illa bi khimarin. Shi wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 534, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 7747, haka nan Irwa'ul Ghalil, Hadisi na 1454. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta daga manzon Allah, babu shakka matar manzon Allah ta ba da labari. Misali a littafin Ibn Rushdi, shine Bidayatul Mujtahid, mujallar na farko, shafi na 100, Ibn Rushdin ya ce wa huwa marwiyun an Aisha wa Maimuna wa Ummu Salama, an Aishata wa Maimunata wa Ummi Salama. Matan Annabi Muhammad mutum mata uku, matan Annabi su uku suka ba da labarin wannan hadisi. Kaga ba ma Aisha kaɗai ba ce. Annahum kanu yuftuna bizalika. Bayan rasuwar manzon Allah, waɗannan matan abin da suka yi ta karantar da duniya kenan, da Ummu Salama da Maimuna da Aisha. Waɗannan mata gaba ɗaya matan manzon Allah, haka suka riƙa karantar da mata bayan rasuwar Annabi Muhammad. Yuftuna bizalika, kullu ha'ula'i yaquluna innaha in sallat makshufa a'adat fil waqti wa ba'dahu. Kuma abin da zai baka tsoro shine waɗannan matan gaba ɗaya suka ce idan har aka samu wani gefen jikin mace yana buɗe, idan ta yi sallah, wannan sallar ba ta inganta ba, sai ta sake. Waɗannan matan manzon Allah gaba ɗaya haka suke faɗa. Kaga kenan babu maganar sassauci. Wannan ita ce fatawarsu, a adat fil waqti wa ba'dahu. Alal misali, abin da suke cewa, da mace za ta yi sallar shekara guda ana samun wani sashen jikinta a buɗe, to abin da waɗannan matan suke cewa sai ta sake sallar shekara guda. Shi yasa ake cewa a adat fil waqti wa ba'dahu, za ta sake wannan sallar ko da lokacin sallar ta wuce. Illa dai al-Imam Malik shine wanda ya sassauta, yake cewa innaha tu'idu fil waqti faqat. Idan mace ta bar wani sashin jikinta ya fito a sallah, matuƙar ba fuska ba ne, to sallar bata inganta ba. Amma idan lokacin sallan ya wuce, to ba za ta sake wannan sallan ba. Al-Imam Malik yana da wannan fatawa, kuma sai ya zama da yawa malamai suna riko da shi, musamman da yake akwai jahilci, akwai kuskure, akwai rashin sani. Al-Imam Tirmizi da yake yana cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wannan yana Sunan Tirmizi, Sunan Tirmizi, juz'i na 2, shafin 215, ya ce hadithu Aisha ta hadithun hasanun, hadisin Aisha hadisi ne mai kyau, wal amalu alaihi inda ahlul ilmi, kuma duk masana suna aiki da wannan hadisi. Me suke cewa? Annal mar'ata idza adrakat, idan mace ta kai balaga, fa sallat, sai ta yi sallah, wa shay'un min sha'ariha makshufun, akwai ɗan wani abu kaɗan na gashinta wanda ya fito, la ta juzu salatuha, sallata ba ta inganta ba, in ji al'imamu Tirmidhi wanda ya rawaito wannan hadisin. Kuma wanda ita ce fahimtar manyan malamai kan al'imamu Shafi'i, ya ce la ta juzu salatul mar'ati wa shay'un min jasadiha makshufun, duk mace da ta yi sallah wani abu na jikinta yana buɗe, wannan sallar ba ta inganta ba. To kaga wannan ba shakka ba ƙaramin kuskure ba ne ka samu mata na sakaci dangane da lulluɓe jiki a lokacin da za a yi sallah. To amma duk da haka akwai sassauci da malamai suke dalili kuwa, dan al-Imamu Shafi yana cewa wa qad qila in kana zahara qadamaiha makshufa fa salatuha ja'iza. Zaka samu mace ta saka, misali ta sa mayafi ko ta sa dogon riga wanda ya sauka har ƙasa, to amma lokacin da ta yi sujuda sai tafin kafanta ya bayyana. To malamai suka ce wannan ai kaga ba da gangan ba ne, babu komai, sallar ta inganta. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanda maza suke ɗaga hannuwa idan za a yi kabbara a sallah, idan za a yi kabbaran sallah sai an ɗaga hannuwa. A lokacin da mace ta ɗaga hannuwanta, kaga hannuwan za su bayyana. To wannan ba laifi ba ne, ai ya shafi sallar ta ne. Fi rafi aidiha, wanda yana cikin Sharhul Umda na Ibn Taymiyyah, Mujallar na biyu, shafi na 266. Ibn Rushd ya ce wattafaqa al-jumhur ala anna al-libas al-mujzi'a lil mar'ati fi salat. Wani irin tufafi ne wanda yake isar mace idan za ta yi sallah? To duk malaman sunna suna cewa dir'un wa khimarun, a samu ta rufe kanta kuma ta rufe jikinta, abubuwa guda biyu kenan. Idan aka ce alkhimar ana nufin rufe kai, idan an ce addir'u ana nufin rufe jiki gaba ɗaya. Akwai hadisin Ummu Salama wanda to shi wannan hadisin akwai malamai da yawa da suke ganin bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma fatawar Ummu Salama ne. To Ummu Salama kuwa idan ta yi fatawa, tun da matar manzon Allah ce, fatawarta muhimmi ne. Idan aka ce ga abin da matar Annabi ta faɗa, duk mai hankali dole ya ɗauka, duk mai hankali, don babu shakka matar manzon Allah ba za ta faɗi son zuciya ba. To akwai inda take cewa na tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma za tusalli fihi almar'a, wani irin tufafi ne yake isar mace a sallah? Sai ya ce idza kana dir'u sabigan, in dai mayafi yana da faɗi, yugatti zuhura qadamaiha, idan zai rufe bayan dunduniyar kafanta, diddige, zai rufe kafafunta gaba ɗaya, ba za a ga sawunta ba, to shikenan. Akwai riwayar da kuma yake cewa fil khimari wa dir'i sabiga idza gayyabat zuhura qadamaiha. A dai samu mayafi ko riga mai faɗi wanda zai rufe jikin mace gaba ɗaya har da kafafunta. Wa isnaduhu jayyid. Wanda yana littafin al-Majmu' na al-Imam Nawawi, juz'i na 3, shafi na 172. Ba shakka wannan ya tabbata cikin bayanin Ummu Salama, matar manzon Allah. Babu shakka Ummu Salama tana daga cikin matan Annabi da suka dinga gyara sallan mata a bayan rasuwar manzon Allah. Sahihu min qawli Ummi Salama. Wannan yana Tanqihu Tahqiq, yana juz'i na 2, shafi na 113. Akwai riwaya da Ummu Salama take cewa tusalli fil khimari wa dir'i sabighi alladhi yughayyibu zuhura qadamaiha. Mace za ta yi sallah, idan mace za ta yi sallah ta rufe kanta, zama ta rufe kanta, ba a ganin wuyanta, ba a ganin wani sashi na jikinta gaba ɗaya, kamar yadda Limamu Shafi yake faɗa, kar a samu wani abu ya bayyana ko da gashin kanta ne. Sannan kuma mayafin ko kuma rigan ya rufe kafafunta. Abdulaziz bin Baz, Majmu' Fatawa wa Maqalatihi, a mujallar na 10, shafin 410, ya ce ammal mar'atu, ita mace, abin da ya kamata mu sani, fa kulluha auratun fi salati, gaba ɗaya mace al'aura ce idan ta tsaya sallah, illa wajhuha, sai dai fuskar mace kadai. To inda aka samu saɓani shine tafukan hannuwanta ɗinnan. Fa aujaba ba'dhum sitraha wa rakhasa ba'dhum fi zuhurihima. Akwai malaman da suke ganin babu sassauci hatta tafukan hannuwan. Kamar misali, idan mace za ta yi kabaran harama, akwai malaman da suke ganin ba za ta fito da hannuwan waje ba, a cikin mayafin za ta daga hannuwan, kada hannuwan su fito waje. Aujaba ba'dhum sitrahuma. Amma akwai malaman da suke ganin babu laifi, kamar yadda na gabatar da bayani ta fatawar Ibn Taymiyya, dan hannuwan sun bayyana a lokacin ɗaga su, wannan babu laifi. Shi yasa yake cewa wal amru fihi ma wasi'un insha Allah. Amma duk da haka shi yana gani satruhuma afdalu khurujan min khilaf ulama fi dhalika. Me yafi dacewa ga mace idan za ta yi kabbaran sallan, hannuwan su zama suna cikin mayafin ko kuma rigan, kada ma hannuwan su fito. Wannan shi yafi, saboda tunda har an samu saɓani, to mutum ya nisanci abin shi yafi dacewa. To sai kafafu kuma, sawayen mace. Falwajibu sitrhuma fi salati inda jumhur ahli ilmi. Galibin malaman suna sun ce dole ne mace sai ta rufe su, dole ne. Babu wani malami da yake nuna sassauci in ba dai ta halin kuskure ba. Shi yasa ya ce zuhuru ka'abiha wa qadamaiha, idan mace tana sallah sai dun duniyar ta dan bayyana saboda sujudar da ta yi, sai ce wannan babu laifi, kuma haka ne.
Wannan babu laifi saboda ba da gangan ta yi ba. A nan ne Ibn Usaimin yake cewa, dan akwai wanda ya mar tambaya, ce to kamar matar da za ta sanya socks ta yi sallah da shi ba, sai ya ce to ai yafi babu, amma dai socks din bai da asali, sai dai kuma duk da haka yafi babu. Abin da ya sa malaman ba sa ƙarfafa ma socks din, saboda bayaninmu na biyu, kuskure na biyu wanda yana tafe. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a juz'i na biyu shafin 328 ya ce amma sa'iru badanil mar'atil hurra, gaba ɗaya jikin mace baliga, fa yajibu sitruha fi salati wa in inkashafat minhu shay'un lam tasihha salatuha. Gaba ɗaya jikin mace dole ne a rufe, kuma idan wani sashi ya bayyana to sallar bata inganta ba, illa an yakuna yasiran, sai dai idan abin da ya bayyana kaɗan ne. To wanda ita ce fatawar al-Imam Malik, al-Imam Auza'i, al-Imam Shafi'i, manyan malaman farko, Allah ya musu rahama. Saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan kuskure na farko kenan. Me kuskure na farko? Rashin lulluɓe jiki gaba ɗaya a sallah. Babu shakka ba ƙaramin kuskure ba ne, don kamar yadda bayanin ya gabata, kaga matan manzon Allah abin da suka tsaya suka dinga karantar da mata kenan a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu kiyaye. Sai kuskure na biyu. Kuskure na biyu shi ma tufafin sallah ne, amma amfani da tufafi wanda bai dace ba. Wannan ma yana daga cikin kuskuren da mata ke yi da yawa, za ka samu suna yi. Kaga wancan bayani da muka yi cewa mace in za ta yi sallah dole ta rufe jikinta gaba ɗaya. Ai musulunci bai ce ga ainihin kyallen da za ta yi amfani da shi ba, in ma riga ne, in ma mayafi ne, ana dai son ta rufe jikinta gaba ɗaya. To abu na biyu shine kyallen da za ta yi amfani da shi a sallah. Akwai kyallen da shari'a ba ta so. To kuma babu shakka wannan zaka gan shi a littafin fiqihu da dama, malamai suna sun tsawatar a kai. Kamar misali a littafin Al-Majmu' a mujallar na 3 shafin 177, al-Imam an-Nawawi ya ce qala ashabuna yajibu satru bima yahulu bayna an-nazir wa lawn al-bashara. Wani irin kyalle ne ya kamata mace ta yi amfani da shi ma idan za ta yi sallah? Sai ya ce kyallen shine wanda zai hana a ga fatar jikinta. Kaga kenan ba rashe-rashe ba, transparent, wanda kana iya hangen jikin mace. Sai ya ce fala yakfi thawbun raqiqun, ba daidai ba ne mace ta yi amfani da kyalle wanda yake mara kauri, yushahadu min wara'ihi sawadul bashara aw bayabuha. Za a iya gane wannan matar ga jikinta, za a iya gani daga ainihin kyallen, ana iya ganin jikin mace. Kamar misali lace, tunda kaga leshi kana iya ganin jikin mace, to ko da mace za ta yi amfani da shi sai ta sanya wani tufafi a ciki. Wato kyallen da mace za ta yi amfani da shi kar ya zama ana iya ganin jikinta, kada ya zama rasha-rasha. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, la yakfi aidan al-ghalidhul muhalhal an-nasj alladhi yuzhiru al-awrata min khalalihi. Shine maimakon ta yi amfani da mayafi mai faɗi ko riga mai faɗi, sai ta sanya rigan da ya matse jikinta. Saboda haka ana iya ganin suranta, za a iya gane cewa wance mai kauri ne, wance ramammiya ce, ko wance ba ta da ƙiba. To kaga wannan tufafin shi ba tufafi ne wanda bai dace ba. Shine al-Imam Nawawi ce falau satara launa wa wasafa hajamal bashara, da a ce mata za ta yi amfani da kyalle, kyallen da ta sa, wato misali riganta, shi wannan rigan ba transparent ba ne, saboda haka ba a ganin jikin, ba a ganin fatarta, amma kuma ta ɗame jikin, saboda haka yana nuna kaurin jikinta, karrakaba wal alya wa nahwiha, za a iya gane suran jikinta. Idan har za a iya gane jikin mace, to babu shakka a nan ba a cewa sallar ba ta inganta ba.
Sahhati salatu fihi, sallar ta inganta amma kuma tana da naƙasa, sallar ba ta da daraja a wajen Allah. To kaga kenan shi wannan haɗarinsa bai kai na farko ba, amma duk da haka nan kuma ba daidai ba ne. Saboda idan aka ce sallar ba ta da kima a wurin Allah, ba abin mamaki ba ne Allah ma ba zai karɓa ba. To kaga kenan bayi da kyau mace ta ringa sallah da tufafin da yake nuna suran jikinta. Za a iya gane cewar ga cinyar mace, ga kafarta, ga hannunta, ga bayanta. Idan zai iya nuna jikinta, to wannan tufafin bai dace ba. Al-imamu Safari ne akwai littafinsa da ake kira Sharhu Manzumatul Adab a juz'i na 2 shafi na 165 ya ce wa kuriha lahuma, kuma kar ka ɗauka mata ne kaɗai, ya ce har maza, azzakar wal unsa, yani kuriha lizzakari wal unsa lubsu ma yasiful bashar. Ba daidai ba ne namiji ya sanya tufafin da yake iya siffanta jikinsa. Walihada yani kuriha lil mar'ati lubsu ma yasiful hajam. Saboda ka duk wani tufafin da zai iya nuna wa mutum ga tsarin jikin mace, to wannan tufafin bai dace ta yi sallah da shi ba. Kuma ya zo a littafin al'iqna bi gari wa yukrahu lin nisa'i ma yasifu launa lina wal khushuna wal hajma. Duk wani tufafin da ya zama rasha-rasha da wanda yake matse ya matsa jikin mace, wanda za a iya ganin suran jikinta, to waɗannan tufafin bai dace a yi sallah da su ba. Wastaujaha fil ghayati tahrim lubsu ma yasifu al bashara mufradan. Idan ana magana game da tufafin da yake ɗame jikin mata, sai ce wannan ba magana makaruhi ba ne, haramun ne. Saboda me? Yana bayyana surar jikin mace. Al-imamu Dusuki a littafin Sahashiyatuhu yana juz'i na farko shafin 218 ya ce kuriha libasun muhaddid, ba daidai ba ne musulmi ya riƙa sa tufafin da yake nuna suran jikinsa. Kuriha lubsu libasin muhaddidin lil aura. To wannan ita ce musibar da muke fama da ita a yanzu. Wannan ita ce babbar musiba a wannan zamani. Don abin da al'imamu Dusuki ce walau bi gairi salatin, za ka ga mata da yawa idan ma ɗinkin za a yi, wannan ɗinkin idan bai nuna jikinsu, bai ɗame su ba, to wannan ɗinkin bai yi ba, wanda kuma haramun ne, haramun ne. Kar mu manta akwai hadisin manzon Allah wanda annabi yake ce masahabbai, istahayu min Allahi haqqal haya, ku ji kunyar Allah yanda ya cancanta a ji kunyarsa. Allah ka samu iya. Annabi yake ce masahabbai, ku ji kunyar Allah yanda ya cancanta a ji kunyarsa. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3000. Kaga yana umarni, ya kamata musulmi ya zama yana jin kunyar Allah. Abin mamaki, baya ga cewar ma tufafin da ake sha'awar ɗinkawa kenan a ringa ɗame jiki, to sannan kuma da shi ma za a yi sallah, da shi ma za a yi sallah. Akwai hadisin Sa'id ibn Zaidin al-Azdi wanda ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ausini ya rasulullahi kamin wasiya. Sai manzon Allah ya ce, usika an tastahiyya min Allah azza wa jalla kama tastahi min ar-rajuli salihi. Ina maka wasiya ka ji kunyar Allah kamar yadda kake jin kunyar mutumin ƙwarai. Ba shakka mace ba za ta yi sha'awar bayyana gaban mutumin da yake da daraja a gabanta da irin wannan tufafin ba, amma za ka ga ta tsaya sallah da wannan tufafin wanda ya matse jikinta, kuma babu shakka haramun ne, duk da cewar sallar babu malamin da ke cewa bata inganta ba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 741. Al-Imamu Sarakhsi ya ce abin da ake so da musulmi, la takunu sariratuka mukhalafa li alaniyatika, da'iman ka zama halinka guda ne. Amma misali mace ta saka wannan kayan da ya dame ta, da aka zo za a yi sallah ya tana neman don Allah wa zai ban hijabi. Wato yanzu da zaki sallah ne zaki ji kunyar Allah? Ya kamata musulmi ya zama mai jin kunyar Allah a koda yaushe. Allah ka samu iya. To wannan shine kuskure na biyu. Duk da cewar tufafin ya rufe jikin, to amma fa wannan tufafin yana buƙatar mu kiyaye irinsa. Ba a san wanda ya ɗame jiki, ba a san wanda ke nuna jiki.
Wanda yake nuna launin jiki, wato shi ne kamar rasha-rasha. To sai kuskure na uku ta wajen tsayuwar sallah. Akwai matan da suke matse kafafunsu, sai su haɗa kafafun su tsaya a sallah. Ko da yake ba mamaki za a iya samun malamai da suke fatawar hakan. To amma babban abu shine duk abin da ba shi da asali daga manzon Allah aikin banza ne, ko da kuwa wani malami ya ba da fatawa a kai. Mace ta matse kafafunta idan za ta tsaya a sallah, wannan ba shakka kuskure ne. Kuma bayaninsa ya zo a littafai daban-daban, kamar misali fatawar lajina, mujallar na 5, shafin 375: lam yarid fi sunnati al-mutahhara hadithun sahihun sarihun yufidu ilsaq al-qadamain fi halil qiyam fi salati. Babu wanda zai kawo maka hadisi guda ɗaya ingantacce daga manzon Allah wanda yake nuna cewar idan mutum ya tsaya zai sallah ya haɗa kafafunsa ya matse su. Wallahi babu wannan hadisin, namiji ko mace. Saboda haka mace ta tsaya a sallah ta matse kafafunta. Fal aslu anna al musalli la yatakallaf ilsaqan wala tafrijan kasira. Yaya ya kamata mu tsaya a sallah? Shi da iya kuna mu'tadilan, tsayuwarka na al'ada, babu wani bambanci. Duk wani hadisi ma da yake nuna maka ko bayanin wani malami da yake nuna ga tazarar da ya kamata a samu a tsakanin kafarka ta dama da ta hagu, duk inda ma wani malami ya faɗi wannan ba gaskiya ba ne. Domin yana ma cikin yana majmu'u fatawa na Ibn Usaimin, mujalla na 13, shafi na 29. Domin akwai malaman da suke cewa ya kamata tsakanin kafar dama da ta hagu a samu daidai tsawon tafin hannu. Ya ce fala a'lamu lahu aslan min sunna, wannan ma ba shi da asali a sunnar Manzon Allah. Don haka babu wani hadisin da ya nuna tazarar da ya kamata a samu a tsakanin kafar dama da kuma kafar hagu. To mutum zai tambaya, shi annabi ya yake yi, yaya tsayuwarsa take? To akwai hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi. Wannan hadisin na Abu Humaidin shi ya gama ya ba mu amsa. Akwai ranar da Abu Humaidin, shi wannan sahabi ne, fi asharatu min ashabin nabi, sai da ya bari an samu ‘yan uwansa sahabbai kamar mutum 10 sun haɗu a wuri guda. Daga cikinsu akwai Abu Qatada ibn Rabi'i al-Ansari. Sahabbai sun kai 10 a majalisi. Sai shi Abu Humaidin ya ce, to ana a'lamukum bi salati rasulillah. Da yake a wannan gurin akwai wanda ba sahabi ba, sai Abu Humaidin ya ce ma sauran sahabbai, na fi ku sanin sallar manzon Allah. Ya gaya ma sauran sahabbai. To kaga duk wanda ke gurin zai jiyo, a'a, waɗannan su ma sahabbai ne, kai ma sahabi ne, ya kai kafi su sanin sallar manzon Allah? Gashi annabi ya yi sallah shekara 20 da nawa, a kullum zai yi limanci sallah biyar, sannan ka ce kafi sauran sanin sallar manzon Allah. Wato wata hanya ce ta koyarwa, yana so ya karanta da waɗanda ba su ga annabi ba, ba su ga yadda annabi yake sallah ba. To amma in ya ce ku bani hankali, mai yawa ba za su saurara ba. Shine sai ya faɗi wannan, kuma bai faɗa ba sai da sahabbai suke zaune, sai ya ce ma sauran sahabban, na fi ku sanin sallar manzon Allah. Sai sauran sahabbai duka suka ɗaga kai. Ma kunta aqdamana lahu suhba, haba Abu Humaidin, baka fi mu daɗewa da annabi ba, wala aksarana lahu itiyana, baka fi mu yawan halartar majalisin annabi ba, ya za ka ce ka fi mu sanin sallar annabi? Sai ce bala, na fi ku. Kaga dabara ne. Saboda haka duk wani wanda ba sahabi ba a gurin sai hankalinsa ya dawo. Suka ce fa'ari, to shikenan, tunda ka ce ka fi mu, gaya mana ya sallar annabi take. Faƙala, sai ya ce kana rasulullah, manzon Allah ya kasance idza qama ila salati, idan ya tsaya zai yi sallah, i'tadala qa'iman, tsayuwarsa madaidaiciya ce. Kaga magana ta ƙare. Dan ba za mu karanta hadisin har zuwa ƙarshe ba, hadisin yana da tsawo, amma daidai nan sai ba mu ainihin tsayuwar manzon Allah. Abin da ya faɗa ya ce idan annabi ya tsaya zai yi sallah, tsayuwarsa Madaidaiciya ce. Idan an ce madaidaiciya, kowa ya gane. Misali, idan mutum ya tsaya ya yi banga-banga, da ka gan shi za ka gane. Ki kai yaya ka buɗe kafafun suka yi faɗi? Idan mutum ya matse, da ka gan shi za ka gane. Amma in mutum ya yi tsayuwarsa ta halitta, da ya yi tsayuwarsa ta halitta, to ya bi sunnar Manzon Allah. Saboda haka, don haka misali, tsayuwar da mai jiki zai yi ba irin ta ne ramamme zai yi ba. Idan mutum yana da jiki, zaka ga yana buɗe kafafunsa, wanda kuma bayi da jiki zaka ga kafafunsa bai cika buɗa su ba. Abin da shi yake karantar da mu, shi manzon Allah yanda yake tsayuwa a rayuwarsa haka yake tsayuwar a sallah. Wato idan ya tsaya tsayuwar sallah ba daban take ba. Yanda duk inda zaka tarar da shi yana tsaye, zaka ga irin wannan tsayuwar, to ita ce annabi yake a sallah. Shi yasa ya kira ta i'tadala qa'iman. Manzon Allah yana daidaituwa a tsaye. Saboda ka babu wani nisa da za a ce tsakanin kafar dama da ta hagu. Babu wanda zai ce maka ga wani hadisi daga manzon Allah da ya nuna tazaran, illa dai abin da aka tabbatar mana, tunda halittar mutane ba ɗaya ba ce. Don haka yasa mutum ya yi tsayuwarsa ta halitta. Inda ka tsaya ɗin nan, in mutum ya ganka ba zai ce ka buɗe ƙafafunka ba, ba zai ce ka tsuke ƙafafunka ba. Wannan ita ce tsayuwar manzon Allah. Kuma hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 304. To kaga a nan kuskure ne mace ta matse ƙafafunta, mace ta matse ƙafafunta ba daidai ba ne. To amma misali idan an zo sujuda fa, nan kuma ana so a matse ƙafafun, kaga ya zama akasi. A tsayuwar sallah ba a son a matse ƙafafu, amma idan an yi sujuda fa ana so a matse ƙafafu. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Usaymin a littafin Asharhul Mumti' a juz'i na 3 shafi na 169 ya ce alladhi yadhharu min as-sunna anna al-qadamayn takunani marsusatayn, ya'ani yarussu al-qadamayn ba'dahuma bi ba'din. Akwai hadisin da aka samu na Aisha, ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwana gurinta, ta farka cikin dare bata ji Annabi a gefenta ba. Shine take cewa faqattu Rasulullahi lailatan min al-firashi. To kuma gashi ɗakin babu fitila, saboda haka sai tana lalube a duhu ko za ta taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa waqa'at yadi ala batni qadamaihi, tace sai hannuna ya taɓa wato ta ƙasan sawayensa, wa huwa fil masjid, dama ga ɗakinta ga masallaci, yana cikin masallacin. Wa huma mansubatani, tace ya kafa ƙafafun nashi, Annabi ya kafa ƙafafun nashi sai ya haɗa su. Wannan shi ake cewa marsusataini. Manzon Allah sai ya haɗa sawayen shi da yayi sujuda, bai buɗe tsakaninsu ba, kuma ya kafa kafafun, saboda haka idanun sawa manyan yatsunsa ya kafa su a ƙasa, sai ya haɗa dunduniyar guda biyu a lokacin da ya sujuda. Lokacin ma shine take cewa har ma ta ji addu'ar da manzon Allah yake, Allahumma in a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma yuqalu fi ruku'i wa sujud. Shi yasa aka ce wannan yana daga cikin addu'a da ya kamata mutum ya riƙa yi a sujuda. Shine hadisi na 486. Akwai riwaya da ta ce faja'altu atlubuhu bi yadi, tunda ɗakin babu fitila sai ina ta neman Annabi da hannuna, ina ta lalube ko zan ji Annabi ko zan taɓa jikin manzon Allah. Fa waqa'at yadi ala qadamaihi, ina ta lalube sai hannuna ya taɓa sawayen Annabi, wa huma mansubatani, sawayen shi suna kafe, wa huwa sajidun, kuma shi yayi sujuda. Wannan yana Sahihun Nasa'i, hadisin 169. So kaga idan mace ta yi sujuda ya kamata ta haɗa sawayenta ta kafa su. Wannan ita ce sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kuskure na uku wato shine matse kafafu a sallah. Kuma idan a sujuda ne ya kamata a matse kafafun a haɗa su, amma a tsayuwar sallah bai kamata a haɗa su ba. To sai kuskure na huɗu, Shine mata ba su yin iƙama. Da yawa mata ba su yin iƙama. To ko da shike wannan matsala ce da ta samu saɓani tun a zamanin farko, min zamanin awwal. Don haka ba shakka za ka iya samun malaman da suke cewa bai ma kamata mace ta yi iƙama ba. Kama gaskiyar magana, iƙama wajibi ne ga mace, wajibi ne, ba wai ya kamata ba, sunna ba ne. Dole ne mace ta tada iƙama kafin ta yi sallah. Wannan yana Tamamul Minna, shafin 155, yana Fatawar Lajna, mujallar 6, shafi na 86, da Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i, mujallar na farko, shafin 104. Ya ce wa kadhalika tuqimu idza aqamat. Idan mace za ta yi sallah sai ta tada iqama. Kuma abin sha'awa ma a nan, hatta al-Imam Malik, domin in ka dubi Mawahibul Jalil, wanda littafin fiqh ne na Malikiya, a mujallar na farko, shafi na 462, al-Imam Malik ya ce in aqamna fa hasanun, abu ne mai kyau mace ta yi iqama. A littafin Bidayatul Mujtahid, a juzi na farko, shafin 95, al-Imam Ishaq bin Rahawayh, wanda shi wannan malamin ana ce mar malamin malamai, Ishaq bin Rahawayh, saboda ya karanta da al-Imamu Ahmad bin Hanbal, al-Imamu Bukhari, al-Imamu Muslim, al-Imamu Abu Dawud, al-Imamu Nasa'i, duk waɗannan malaman almajiransa ne. Babban malamin hadisi na, Allah mishi rahama. To al-Imamu Ishaq bin Rahawayh ya ce inna alaihinna al-iqama, dole ne mata su ta da iqama, dole ne. Bare ma an samu labarin Aisha har kiran sallah ma ta yi kuma ta da iqama, wanda ya zo ta bayanin Ibn Munzir. To al'aslu annaha fi ma'anar rajuli, ita iqama ba ta bambanta tsakanin maza da mata, da namiji da mace, yani fi ma'ana kulli ibada, kamar yanda yake wajaba ga maza su yi iqama, haka yake wajaba ga mata su yi iqama, illa an yaquma dalil ala takhsisihima, sai dai inda kawai shari'a ta bayyana bambanci. Amma idan shari'a bata bambanta ba, to kada ma mace ta yi tunanin akwai bambanci din. An fi ba'dha hiya kadhalika wa fi ba'dha yutlabu dalil. Ibn al-Munzir mai littafin Al-Awsat fi Sunan, shekararsa 128 rabuwansa da duniya, malaman farko kenan, ya ce wa ƙala ta'ifa, malamai da yawa suna cewa alaihin na iqama, dole ne mace ta tada iqama. Daga cikin malaman farko da ke ba da wannan fatawar akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai al-Imam Mujahid, al-Imam al-Auza'i. In ka dawo ga sahabban Annabi Muhammad, akwai Jabir bin Abdullah. Ammar tambaya, a tuqimul mar'a? Kaga Jabir sahabi ne. Aka ce shin mace za ta yi iqama? Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To don haka yasa kuskure ne mace ta yi sallah ba tare da ta da iqama ba, kuskure ne. Al-Imam Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, a juz'i na farko, shafin 197, ya ce amma jama'atun nisa fa fiha aqwal al-mashhur al-mansus fi al-umm wal mukhtasar yustahabbu lahunna al-iqama duna al-azani. Malamai suna kwadaitar da samuwar iqama ga mata, ba su cika ƙarfafa al'amarin kiran sallah ba, saboda ibada ce da ta keɓanta ga jinsin maza, kuma saboda manzon Allah ya kwadaitar da mata su yi sallah a ɗakunan su, ba wai su zo masallaci ba. Amma maza fa zuwa masallaci ya zama dole gare su, saboda haka yasa kiran sallah ya bambanta akan iqama. To don haka wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, akasarin malaman sunna, iqama wajibi ne ga mace. Zaka gani a Fatawar Lajna, mujallar na 6, shafin 84, da mujallar na 6, shafin na 54, suna malamai na cewa idza dakhala fi salati. To amma da a ce mutum zai yi sallan bai ma yi kiran sallah ba, ba a yi iqama ba, nisyanan aw jahlan, ko saboda mantuwa ko kuma jahilci, aw ligari zalika. Tunda misali akwai matan da ba su yin iqama din saboda rashin sani, to ita sallar su fa, sai aka ce fa salatu sahiha. Ko da gangan ne mutum ya ƙi yin iqama, sallarsa ta inganta.
Duk malaman suna sun ce rashin yin iƙama da rashin kiran sallah baya hana ingancin sallah, illa dai kawai an yi laifi. To wannan ma yana daga cikin fatawar Abdulaziz bin Baz, yana Majmu'u Fatawa Maqalati Mutanawwi'a, mujalla na 10, shafi na 356. Kaga mun samu kuskure guda huɗu. Rashin yin iƙama ga mace babu shakka kuskure ne, wajibi ne mu gyara, Allah ka samu iya. Na biyar, kuskure na biyar shine mata da yawa zaka ga sallar su a ɓoye suke, ba sa bayyana muryar su gaba ɗaya. Saboda haka iƙamar ma da ake magana in sun zo, kaga kenan in ma za ta yi shi ne a ciki, kuma ba daidai ba ne. Abin da ya sa wasu ke ganin mace ba za ta bayyana muryarta ba, wai suna ɗauka muryar mace al'aura ne, kuma gaskiya kuskure ne. Da ake magana cewa mace gaba ɗayanta al'aura ne, ana nufin jikinta ne, ba murya ba. Laisa sautun mar'ati auratun bi itlaqin. Muryar mace ba al'aura ba ne sam sam. Kuma duk wanda yake cewa zai tabbatar da hujja akan muryar mace al'aura ne, to wallahi ba zai samu wannan ba ta sunnar Manzon Allah, ta rayuwar Annabi Muhammad. Saboda haka yasa a fatawar Lajina a mujallar 6 shafin 83 malamai suke cewa fa innan nisa'a kunna yashtakina ila nabi. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mata suna kawo damuwarsu ga manzon Allah. Mace za ta zo ta samu Annabi, wa yas'alnahu, sumar tambayoyi an shi'unul Islam, game da al'amura da suka shafi musulunci. Yaf'alna zalika ma al-khulafa ar-rashidin. Bayan Annabi ya rasu, mata sukan je wajen Sayyidina Abubakar su mar tambaya, ko matan nan ba shi da kusanci da su, matan musulmai da za su zo saboda matsayinsa na babban malami a baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za su zo su same shi suna mar tambaya game da abin da ya shafi addini. Sayyidina Abubakar zai ba da amsa. Hakanan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Hakanan zamanin Sayyidina Usman da zamanin Sayyidina Ali, duka waɗannan mata sukan zo su musu tambaya. Wa wulatul umuri ba'dahum, bayan su aka samu shugabanni ma waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda hakan ya faru da su. To kaga wannan, inda a ce muryar mace al'aura ne, idan mace ta zo da tambaya ga manzon Allah sai ce a koma gida ki turo mijinki, saboda muryar ki al'aura ce. Amma Annabi zai saurare ta, ta yi tambaya, ya ba ta amsa. Zamanin Sayyidina Abubakar haka, zamanin khulafa rashiduna gaba ɗaya, kuma a zamanin sahabbai gaba ɗaya. Yusallimna alal ajanibi. Kar ka yi tsammanin wai akwai bambanci tsakanin maza da mata ta wajen sallama. Yanzu misali, idan muna tafiya muka haɗu da mace, tana kallo tana son mu gaisa, amma ta ɗauke kai, wai an ce ai haramun ne muryarta. To sallama kuma ai dole ne. Saboda haka a zamanin manzon Allah mata na sallama ga maza, maza suna sallama ga mata. Yarudduna salam. Maza na sallama ga mata, mata na sallama ga maza. Kuskure ne kuma jahilci ne, saboda sallama tana daga cikin kalmomi masu albarka wanda Annabi Muhammad ya kwadaitar da mu mu yada a tsakaninmu, domin idan muna yada kalmar sallama albarkanta zai mamaye al'umma. To sai zamanto mace ta zo wucewa ga maza, ba za ta ce assalamu alaikum ba, ba za su yi mata sallama ba. Babu wani hadisin da za ka samu a zamanin manzon Allah wani ya taɓa cewa mace kar ta yi sallama ga maza ko maza kar su yi sallama ga mace. Haka nan bayan zamanin manzon Allah, zamanin khulafa'ur rashidun, lam yunkir zalika alaihinna ahadun min a'immatil Islam. Ba a taɓa samun wani malamin sunna da ya kyamaci wannan ba, illa malaman da suke ganin bai kamata mace ta yi sallama ba, wai kamar saddu zari'a ne, wato kandagarki ne ka bari a daƙile kafa da za ta iya kaiwa ga haramun. Abinda malaman sunna suka ce haramun shine tausasa murya a lokacin magana, kuma wannan shine kaɗai abin da Allah ya magana a kai a cikin Alkur'ani a Suratul Ahzabi aya ta 32. Idan ma akwai mace mafi daraja, babu shakka ba ta wuce matar manzon Allah ba. Matar manzon Allah ta fi kowa daraja, wannan kowa ya sani. Amma mai Allah ya ce wa matan Annabi? Ya nisa annabiyyi Lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli. Abinda Allah ya ce musu kenan. Ya ku matan annabi, ku fa ba kamar wata daga cikin mata ba ne in kun kiyaye Allah. Saboda ka ga dokar Allah. Dokar Allah ita ce kar ku tausasa murya. Kar ku tausasa murya. Kaga tausasa murya shine matsala. Saboda ka an zo za ta yi sallama sai ta karya murya, kaga alamar fasikanci ya shigo. Wannan karya muryar shine ko a samu keɓanta da wani, to wanda shine abin da shari'a ta hana. Li'anna zalika yugri biha rijal. Duk matar da za ta karya murya, to namiji yana ganewa wannan matar fasika ce, wa yakunu fitnatan lahum. Saboda haka yasa Allah ya hana. Amma wai cewa muryar mace al'aura ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Mace fil asli fi jami'i ahkamid din mislu rajuli sawa'an bi sawa'in. Babu bambanci tsakanin mata da maza ta wajen tsaye da sunnar Manzon Allah. Saboda abin da annabi ya faɗa da kansa kenan, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Maza mata shaƙiƙai ne na maza, wato da maza da mata kamar uwa ɗaya ne uba ɗaya. Ka abin da annabi yake nufi, shari'a ta hausu, shari'a ta hau maza ta hau mata, wato bai ɗaya, saboda haka babu bambanci. Wannan hadisi yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi 983. Don haka mace in za ta yi sallah ta ringa ɓoye muryanta, wannan ba shakka jahilci ne mai girma kuma kuskure ne. Me ya sunna ta nuna mana? Sallar asuba a bayyane ake, ya kamata muryarki tana bayyane. Sallar azhar a ɓoye take, saboda haka sai ki ɓoye murya. Sallar la'asar ma a ɓoye ake, sai ki ɓoye. Amma idan an zo magariba a bayyana ake, kuma za ki bayyana. Sallar isha a bayyana ake, za ki bayyana. Wannan shine yadda tsarin sallar manzon Allah ya tabbata, kuma bai kamata mace ta ya zama tana sirranta karatun a kowace sallah ba. Amma duk da haka ba a son kuma ta ɗaga murya ɗin. Ɗaga muryan ba ita kaɗai ba, ko da namiji ne ba daidai ba ne. Ɗaga murya fiye da kima, abinda ake cewa shine idan mutum ya tsaya zai sallah, ya riƙa jin abin da yake faɗa. Wani na kusa da shi zai iya ji, sai ya zo kusa da shi zai iya ji. Wannan shine bayyanawa. Amma idan aka ce ɓoyewa fa, to ko da na kusa da kai ba zai ji me kake faɗa ba. To kaga kenan don an ce za ta bayyana ba kuma ɗaga murya za ta yi mutanen unguwa duk suna ji ba. An ce za ta bayyana karatu, amma kada ta ɗaga murya. Ɗaga murya gaba ɗaya a musulunci Allah baya son shi, ba ma mata ba har maza. Abinda Ibn Taymiyya yake cewa, man rafa'a sautahu ala ghairihi alima kullu aqilin annahu qillatu ihtiramin lahu. Inda za ka ɗaga murya ga mutum, ya ce al'adar mutane gaba ɗaya duk duniya da ka ɗaga murya sai a ce baka daraja wanda kake magana da shi. To idan da za ka ɗaga murya a gaban Allah baka daraja shi. Sai ce falau kana fi raf'i sauti baligi fa'ida wa maslaha, da a ce ɗaga murya tana da wata fa'ida ko akwai wata maslaha, lamakhtassa bi dhalika himar, da Allah bai bar majaki wannan siffan ba. Saboda a suratul Luqman aya ta 19 Allah ya ce waqsid fi mashyika wagbub min sautika, wagbub min sautika, ka runtse muryarka, ka sassauta muryarka. Sai ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir, mafi munin muryoyi ita ce muryar jakuna. Ashe kaga ɗaga murya ba abin yabo ba ne. Alladhi qad ulimat khissatuhu wa baladatu. Don haka in da a yi misali da mutum da jaki, kaga ana misalin wauta ga mutum. Don haka ɗaga muryan ba abin yabo ba ne a shari'a. Ta abin da zai baka mamaki, an ce mata kas su ɗaga murya, saboda haka in ta tsaya sallah za ka ji ta ɓoye muryan, amma da an yi aure za ka ji ta yi guda duk unguwan an ji. To kaga wannan ya nuna shaidanci ne. A sallar ba a ɗaga murya ba, amma kuma an yi guda lokacin buki, kuma wannan gudar ma gaba ɗaya haramun ne. Guda ba ta da asali a sunnar Manzon Allah. Wannan bayaninsa ya zo a littafin Fatawar Lajna, mujalla na 19 shafin 116, inna zagari da fi hukumil gina'i. Akwai malaman da suke aje guda da waƙa a babi guda.
Misali, Dr. Salihu Al-Fauzan yana cewa la yajuzu lil mar'ati raf'a sautiha bi hadratir rijali li'anna fi sautiha fitna. Daga murya ga mace ba daidai ba ne, yana daga cikin miyagun al'adu, yana daga cikin miyagun al'adu. To wannan shine kuskure na biyar, rashin bayyana karatun sallah. Wannan kuskure ne, ya kamata mu yi ƙoƙarin gyara. Sai kuskure na shida, takura a lokacin sujuda. To shi ma wannan yana da asali a zamanin farko. Lahu aslun fil awwalina inda fuqaha, malaman fiqh suna magana akai. Akwai waɗanda suke yabo. Don haka in ka tafi umra ko aikin hajji, idan mutum ya lura zai ga yadda Indians suke sallah. Za ka ga matansu, ba ma Indians kaɗai ba, Egyptians da sauransu, za ka ga suna takura a lokacin sujuda, suna takura ainu. To akwai wannan takuran ya zo a littafan fikihu da yawa, kamar misali a Kitabul Majmu, mujallar na 3, shafin 429, an tulsika batnaha bi fakhidhaiha fi sujudi. Idan mace tana zaune za ta yi sujuda, to ba za ta ɗaga duwawunta ba. A zaunan za ta miƙa goshinta ya taɓa ƙasa, saboda ka za cikinta ya haɗu da cinyarta. Haka wannan bayani ya zo tun zamanin farko, wanda malamai suke kwaɗaitarwa mata haka za su yi sujuda, malaman fikihu da yawa. Haka mata ruku'u, idan an zo ruku'u za ka ga mace ta ɗame jikinta, tattarewa, ta matse ko ina. Abinda aka so shine mutum ya bubbuɗe jikinsa. Misali, idan mutum ya yi ruku'u, to ya buɗe tsakanin hannunsa da gefen jikinsa, don cewa ake har ma mutane suna hangen hammatar manzon Allah. Idan aka ce an hangi hammatar annabi, ai kaga ya buɗe hannuwa ne. Saboda haka za ka buɗe hannuwa, kada hannuwan su taɓa jikinka, sannan kada cinyarka ta taɓa ƙirjinka, saboda haka za a samu tazara. Ko ina a jikinka ana so ka buɗe. Sai suka ce to ita mace ba haka ake so ba, za ta matse jikinta ne gaba ɗaya, ba inda za ta warware. Saboda haka za ga mata sun takura. Kuma wannan yana littafin Almuguni a mujallar na farko, shafin 438, innal mar'ata tajma'u nafsaha fi ruku'i was sujudi. Wai haka ma ake so mace ta riƙa yi. Idan mace ta yi ruku'u, ta matse jikinta, kar ta buɗe hannuwa. Haka nan idan ta zo sujuda, ta takura. Wa tajlisu mutarabbi'an. Sannan kuma in an zo zaman sallah, sai ta yi zaman kari huɗu, wato ba ainihin zama da ake yi wanda muka saba ba. Saboda haka za ta zauna kan duwawunta, sai ta jawo kafafunta biyu ta gaba, ta sa wannan na dama a ƙasan na hagu. To wannan zaman sallah na mara lafiya kenan. Wannan shi ake cewa at-tarabbu. At-tarabbu wannan shine zaman da mace za ta yi a sallah. Aw tasdulu rijlaiha fataj'aluhuma fi janibi yaminiha, ko kuma idan za ta zauna, sai ta turo kafafun nata gaba ɗaya su dawo ta dama, sai ta ɗora duwawunta a ƙasa, ta zauna a ƙasa kenan. To ba shakka akwai hadisai da aka samu, shi yasa aka samu malaman farko waɗanda suke ganin zaman sallar mace yana da bambanci da zaman sallar namiji. Kuma waɗannan hadisai gaba ɗayansu ba su inganta daga manzon Allah ba. Misali, wasu riwayoyi ne guda biyu waɗanda al-Imamul Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra ya kawo waɗannan hadisan kuma ya yi magana a kansu. Yana mujallar na biyu, shafi na 222, ya ce qad ruwiya fihi hadisani da'ifani. Ba shakka an samu hadisai guda biyu, amma waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah, waɗannan hadisan ya ce suna da rauni. Sai ya ba da misali da su, ya ce na ɗaya shine hadisin Ata bin al-Ajlan an Abi Nadrat al-Abdi an Abi Sa'id al-Khudri sahibi Rasulillah an Rasulillah annahu qala, manzon Allah ne yake faɗa, wato annabi ne yayi umarni, in ji Abu Sa'id al-Khudri, cewa ya'muru an-nisa'a yankhafidna fi sujudihinna. Wai annabi ne yake cewa mata idan za su yi sujuda Kada su riƙa ɗaga duwawunsu. Misali, mace tana zaune sai zamanto ta ɗora goshinta a ƙasa, ta haɗa cikinta da cinyarta, ta matse, kaga ta takura kenan. Amma maza fa, kana ya'muru rijala an yafrishu al-yusra wa yansibu al-yumna fi tashahhud. Manzon Allah sai ya koya wa maza zaman sallan su daban, mata kuma ya amuru nisa an yatarabba'na, ta wajen zaman sallah ya zamanto sun yi zaman attarabbu, shine sallar zaman sallar mara lafiya. To wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri bai inganta ba. To sannan na biyu aka samu hadisin Abul Abbas Muhammad bin Yaqub, wanda ya karbo daga Al-Abbas bin Al-Walid bin Mazid Al-Bairuni, ya ce bin Mazid Al-Bairuni an ba'ana Muhammad bin Shu'aib akhbarani Abdurrahman bin Sulaiman an Ata bin Ajlan annahu haddathahum fa dhakarahu. Ya kawo riwaya ta biyu wanda ita ma ake danganta ta ga manzon Allah, shine sai al-Imam Bayhaqi ya ce to gaba ɗaya waɗannan hadisan riwayar bata inganta ba, kamar ma na ƙarshen yake cewa hadisin munkarun. Dan akwai riwaya da aka samu kuma ta Abdullah bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasatil mar'atu fi salati, idan mace za ta zauna a sallah, wada'at fakhidhaha ala fakhidhiha al-ukhra, za ta zauna zaman kare huɗu, wato za ta zauna akan duwawunta, ta jawo kafafunta ta gaba. Zaman sallah kaga kafafu suna ta baya ne, amma ita mace sai ta jawo kafafun gaba ɗaya ta gaba, ta saka cinyar dama ƙasar kafar dama a ƙasar kafar hagu. Idan za ta yi sujuda fa, alsaqat batnaha fi fakhidhiha, za ta haɗa cikinta da cinyoyinta. To sai aka ce ka astar ma yakunu laha, in ta yi haka shine yafi zama sutura ga mace. To wannan hadisin shi ma bai inganta ba, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abdullah bin Umar. Wato duk inda aka samu wani hadisi wanda yake bambanta sujudar mace da na namiji, ko zaman mace a sallah da zaman namiji, wallahi wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba. Saboda haka asali sallar mace da sallar namiji iri ɗaya ce, masalan bi mislin fi kulli halatiha, gaba ɗaya yanda aka san maza ke sallah haka ya kamata mata su yi sallah, fi halati fi sujudi wal julusi wa gairi zalika, tsayuwar sallan, ruku'u, ɗagawa, sujuda. Me dalili? Saboda dalilai kashi biyu. Na ɗaya, hadisin Malik bin Huwairis al-Laithi, wanda annabi ya ce masahabbai sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Haka manzon Allah ya gaya masahabbai. Hadisin yana sahih Bukhari, babu man qala li yu'adhdhin fi safari mu'adhdhin wahidun. Hadisin 674 yana babu rahmatin nasi wal baha'im, hadisin 5662. To tunda annabi ya ce mu yi sallah kamar yadda muka ga yana sallah, wannan umarnin manzon Allah bai bambanta maza da mata ba. Saboda ka sa Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, a littafin Sifatu Salatin Nabi shafi na 189 yake cewa kullu ma taqaddama min sifati salatihi, duk wani bayani da kaji an ce ga yanda siffan sallar annabi take, sai ya ce yastawi fihi rijalu wan nisa'u, da maza da mata daidai ne, babu wani bambanci ta wajen siffan sallar maza da kuma siffan sallar mata. Lam yarid fi sunna ma yaqtadi istithna an-nisa min ba'd zalika, babu wani wata hujja da ta tabbata a sunnar Manzon Allah wacce take nuna bambancin mace da namiji. Kuma idan da za a samu wannan, babu shakka da manzon Allah bai ce sallu kama ra'aytumuni usalli ba. Kaga kenan wannan kalmar yashmiluhunna ya haɗe maza ya haɗe da mata. Wannan hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu, cewar manzon Allah innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, wanda ya zo ta hadisin Aisha, ya zo ta hadisin Anas bin Malik, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce ai maza yan uwan mata ne. Wato abinda annabi yake nufi, da maza da mata shari'a ɗaya ta haɗa su, saboda haka ba bambanci. Kaga kenan waɗannan hadisai duk suna nuna mana ibadar maza da ibadar mata ɗaya ne. Abinda Ibn Hajar yake faɗa a littafin Fathul Bari kenan, Da yake ta'aliki, yake sharhi game da wannan hadisin na Malik wanda annabi yake cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, yana Fathul Bari juzi na farko shafi na 304, ya ce wa inna ma khussa az-zakar bi-dhikri li kauni ar-rijali fil ghalib. In kaji Allah yana magana sai yana kiran lafazin maza, saboda akasari waɗanda ake magana da su a gaban manzon Allah maza ne, amma ba wai bai shafi mata ba. Saboda ka koda kana karanta Alkur'ani sai kaga Allah yana kawo lafazin maza, to kar ka ɗauka wai mazan ɗaya ake magana da su, saboda mazan su suka fi zama a gaban manzon Allah, mata suna gidaje. Amma ba wai saboda akwai bambanci a tsakanin hukuncin maza da mata ba ne. Shi yasa al-Imam Bukhari, don al-Imam Bukhari yana da hikima, a littafinsa Sahihul Bukhari sai ya yi babi, babu sunnatil julusi fi tashahhudi, sunan babin kenan, babin sunnar zama a tahiyar sallah, sunnar zama a tahiyar sallah. To sai ya kawo labarin Ummu Darda'i. Ummu Darda'i tajlisu fi salatiha jilsatar rajuli wa kanat faqiha. Matan Abu Darda'i, sahabin manzon Allah, malama ce, malamar fiqihu ne na gaske, tana da ilimi ba na wasa ba, Ummu Darda'i, Allah ya mata rahama. To matar sahabi ne Ummu Darda'i, matar Abu Darda'i, sahabin manzon Allah. Sai al-Imam Bukhari ya ce to ai Ummu Darda'i zaman sallan da take irin zaman maza ne. Kaga kenan da a ce akwai bambanci tsakanin zaman sallar mata da zaman sallar maza a zamanin manzon Allah ko zamanin tabi'ai, da an samu, sai zama ma ba a samu ba. To sai ya ruwaito hadisin Abdullahi bin Umar bayan ya kawo, ya yi babin, al-Imam Bukhari da ya wannan babi don abin da yake nuna mana shine babu bambanci a tsakanin zaman sallar maza da kuma zaman sallar mata. To sai da ya kawo wannan babin, sai ya kawo hadisin 793, shine hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ɗansa yana da wani yaro, shi ma sunan shi Abdullahi, saboda haka ake kiransa Abdullahi bin Abdullahi bin Umar. Shi ba da labari, ya ce baban shi ya tarabba fi salati idza jalasa. Baban shi Abdullahi bin Umar sai ya lura da yaron idan ya zo zama a sallah, abin nan kai, yaron ya lura da babansa, babansa shine sahabi, idan ya zo zama a sallah yana a tarabbu, shine sai ya zauna a kan duwawunsa, sai ya harɗe kafafunsa, zai jawo kafafun ta gaba, ya sa kafar dama a ƙasan kafar hagu. Shi Abdullahi bin Umar zamansa na sallah kenan. Kaga maimakon idan mutum ya zaman sallah kafafunsa suna ta baya ko suna ta gefe ko ya zauna a kai, shi Abdullahi bin Umar kafafun yana dawo da su gaba, kamar yadda kasan zama mai cin abinci. Saboda haka zai kafar dama tana kasan kafar hagu. Ya ce fa fa'altu, ni na ga babana yana yi, ni ma sai na kama irin wannan zama. Ya ce wa ana yawma idhin hadithu sinni, a lokacin kuma ina ƙuruciya na. Fana hani Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar da ya ga ina wannan zaman sai ya ce ka daina. Sai ya ce inna ma sunnatu salati, sunnar zama a sallah ita ce an tansiba rijlakal yumna, idan ka zauna ka kafa kafar dama, wa tasniyal yusra, ka lankwasa kafar hagu, ka zauna akan kafar hagun. Kaga ka kafa kafar dama, ka shimfiɗa ta hagu, ka zauna a kai. Wannan ita ce zama na sunnar Manzon Allah. Sai yaron ya ce ma baban innaka taf'alu zalika. Ya to ai baba na ga kana irin wancan zama, shi yasa ni ma nake yi, kuma na ga kai ma sahabin manzon Allah ne. Sai ce eh, dalilin da yasa kaga na koma ina irin wannan zaman saboda na yi jiki a yanzu, inna rijlayya la tahmilani. Irin wancan zama na sallah in na yi shi kafafuna ba za su iya ɗaukan nauyin jikina ba, shi yasa dole sai dai in dawo da kafafun gaba ɗaya ta gaba in zauna akan duwawuna. To kaga ashe larura tana sa mutum ya bar wata sunna. Amma kuma duk da haka da ya ga ɗansa ya kwaikwaye shi sai ya hana shi, ya ce ga asalin sunnar Manzon Allah. To wannan shi yake nuna cewa babu bambanci tsakanin la farqa bainar rijali wan nisa'i fi julusi salati wal julusi bainas sajdatayn.
Duk yadda siffan sallar annabi take, ya kamata mace ya zamanto tana ɗabbaka shi. Babu bambanci a tsakanin maza da mata ta wajen zaman sallah, ta wajen sujuda, ta wajen zama tsakanin sujuda biyu. To kaga kenan ya kamata mata su koyi zaman da ake a sallah, don kowace zama da yanda annabi yake yin ta. Misali, zaman tahiya daban ne, zaman farko, zaman tahiya na farko kamar idan za a yi azahar ko la'asar ko isha'i ko magrib, to zaman farko daban ne, zaman ƙarshe daban ne. Sannan zaman da annabi yake a tsakanin sujuda biyu nan ma daban ne. Waɗannan nau'ukan zaman ya kamata a ce mata sun koya suna yi daidai da sunnar Manzon Allah. To sai kuskure na ƙarshe, za ka ga mata da yawa suna sallah da jinjiri, suna da goyo su yi sallah, saboda suna ganin wannan jinjirin yana da pampas. To yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah ijtinabun najasati fil badani was thawbi wal makani. Ƙa'ida ne kafin sallah ta inganta sai an nisanci najasa a jiki da tufafi da wurin sallah. Ibn Qudama ya ce, wanda yana littafin Almugni a mujallar na farko shafin 403, ya ce wa idza hamala fi salati hayawanan Tehran aw sabiyya. Misali, mutum ya zo sallah sai ya ɗauki yaro jinjiri ko ya ɗauki kyanwa ya riƙe, idan dai suna da tsarki, jikin nasu akwai tsarki, sallar ba ta ɓaci ba. Li'anna nabi, saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah wa huwa hamilun umamata. Manzon Allah yana ɗauke da jikarsa Umama yar Abul Asi, wato yar Zainab, babban yar manzon Allah. Kuma hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Manzon Allah ya yi sallah yana ɗauke da jikarsa. Kaga ya gwada cewar dan ɗaukan jinjirin a yi sallah ba laifi ba ne. Sannan kuma akwai lokacin da manzon Allah yake sallah, rakibal Hasan wal Husain ala dhahrihi wa huwa sajidun. Manzon Allah ya yi sujuda, sai Alhassan da Alhusaini suka zo suka hau gadon bayan manzon Allah suka zauna. To wannan kaga ya nuna cewar dan yaro yana jikinka, wannan baya bata maka sallah. Amma sharaɗin shine idan babu najasa a jikin yaron. Saboda haka yasa ita Fatima, abin da hadisi ya tabbatar mana, duk sa'ilin da annabi ya nemi ganin jikokinsa, ba ta turo su ga manzon Allah sai ta musu wanka, sai ta musu kwalliya. Ita Fatima ba za ta turo Alhassan ko Alhussaini ga manzon Allah ba sai ta musu wanka, ta canza musu kaya. Ba kamar mu ba ne da an ce ga bako shikin sai a tura mai jinjiri, ko da ko akwai najasa a jikinsa. Wannan kuskure ne. To don kasancewar mutum ya ɗauki kyanwa, kyanwar ai cikinta akwai najasa, to najasar da take ciki ba a la'akari da ita inda ba ta fito ba. Amma idan ta riga ta fito, to wannan najasa ce. Saboda haka yasa da mutum ya ce walau hamala ƙarura fiha najasa masduda, mutum ne a likita ya ce ya je ya yi gwajin ba haya ya kawo, saboda haka sai ya karɓi kwalba. Da ya karɓi kwalba sai ya yi fitsari, ya wanke kwalban tsaf. Bayan ya yi fitsari ya zuba fitsarin a cikin kwalba, sai ya wanke kwalban tsaf, sai ya jefa aljihunsa. Saboda haka yana zuwa sai aka tada ikama, sai ya shiga masallaci ya sallah. To wallahi bai da sallah. Ibn Qudama ya ce lam tasihha salatuhu, sallar sa bata inganta ba. Me yasa? Saboda yayi sallah yana ɗauke da najasa. Amma wancan fitsarin da yake jikinsa bai fito ba, ai ba najasa ba ne. Dama sai ya fito yake zama najasa, matsala kenan. To kaga kenan ya ce idan mace ta ɗauki jinjiri don gadarar ta sa mai famfas, ya yi fitsari a cike, ba haya a ciki, tana sallah da shi, najasa take ɗauke da shi, don haka babu sallah, babu ko shakka. Wannan za ka gani a Kashaful Qina, mujallar na farko, shafin 289. Haka nan Almajmu na al-Imam Nawawi, mujallar na uku, shafin 157, fi mazahibil ulama fi man salla bi najasatin nasiyaha. Amma idan a halin mantuwa ne fa, misali da ta ɗauki yaro, yaron yana da tsafta, Sai da ta gama sallah sai ta ga ashe yaron ya yi mata fitsari. Jumhurul ulama suna cewa la i'adata alaiha, wannan sallar ba za ta sake ba, sallar ta inganta. Saboda asali ai kafin ta yi sallar tana da yaƙini yaron yana da tsarki, ba ta sani ba a rashin sani, kuma Allah bai kama mutum akan abin da ya na rashin sani ko kuma kuskure. Wannan ita ce fahimtar sahabbai kamar Abdullah bin Umar. In ka dawo ga tabi'ai akwai su Sa'id ibn al-Musayyib, al-Imam Tawus, Ata bin Abi Rabah, Salim bin Abdullah bin Umar, Mujahid, al-Imam Sha'bi, al-Imam Nakhai. Mafi yawan malaman sunna abin da suka tabbatar kenan. Wannan yana Kitabul Majmu, yana Kitabul Majmu a mujallar na 3 shafin 157. Don haka wannan ita ce mazhabar al-Imam Malik shi kansa, wa huwa qawiyyun fi dalil wa huwa mukhtar. Wajibi ne mata su mai da hankali ta wajen najasa, saboda shi yaro ba shi da hankali, yana iya fitsari a koda yaushe ko ya ba haya a koda yaushe. To mace ta riƙa lura da tufafin da fitsarin ya taɓa da inda wannan najasa ya taɓa, saboda wurare abu guda uku, da tufafin mai sallah da jikinsa da wurin sallah. Matukar akwai najasa, wannan sallar Allah bai karɓe ta ba. Ibn Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujalla na 12 shafin 390, ya ce fa in salla wa badanuhu najisun, idan mutum ya yi sallah alhali akwai najasa a jikinsa, aw qad asabatu najasa lam yaghsilha, aw thawbahu najisun, aw buqatuhu najasa, fa salatuhu ghairu sahiha. Mutumin da duk yayi sallah akwai najasa a jikinsa, ko akwai najasa a wurin da yayi sallah, ko akwai najasa a tufafinsa, wannan sallar bata inganta ba. Wannan shine abin da galibin malaman sunna suka tabbatar. Lakin law lam ya'lam bi hadhihi najasa aw alima biha thumma nasiya aw lam yaghsilha hatta tammat salatuhu fa inna salatahu sahiha. Da a ce mutum bai sani ba sai da ya gama sallah sai ya gane ashe dai akwai fitsari ko akwai ba haya a jikin wannan tufafi, bai sani ba, ya yi iya ƙoƙarinsa. Saboda haka misali mace tana da ma tufafin da ta ware saboda sallah, ashe bata sani ba wannan tufafin ma akwai najasa a jiki, sai bayan ta yi sallah sai ta gani. To wannan sallar ba za ta sake ba, sallar ta inganta, saboda abin da ya faru din akan kuskure ne, akan rashin sani ne. Me ya hujja? Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah yana sallah da sahabbai, ana cikin sallah sai aka ga annabi ya tube ya kwabe takalmansa. Fa khala'a an-nasu ni'alahum, sai mutane ma suka kwabe takalmansu, saboda a zamanin annabi akan yi sallah da takalma, don masallatansu ba irin namu ba ne da aka sa kafet, masallatansu ƙasa ne. To da annabi ya kwabe takalmansa sai sahabbai suka kwabe takalmansu. To bayan annabi ya gama sallah sai ya tambayi sahabbai, lima khala'tum ni'alakum, don me yasa kuka kwabe takalman ku? Sai suka ce ra'ayna ka khala'tan khala'ana, mun ga ka kwabe naka takalmin, shi yasa mu muka kwabe namu saboda koyi da kai. Sai annabi ya ce to ni ga dalilin da yasa na kwabe nawa, inna Jibrila atani fa akhbarani anna bihi ma khabatha. Muna cikin sallah sai mala'ika Jibril ya zo ya ce min, ya Muhammad, takalman ka ɗin nan fa akwai najasa. To da mala'ika Jibril ya gaya wa annabi, sai annabi ya kwabe sai ya tura su gefe. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 658. Kaga kenan da a ce sallar ta ɓaci saboda rashin sanin annabi, tunda annabi bai sani ba ne sai da mala'ika ya zo ya gaya mishi. Da a ce sallar ta ɓaci, lasta anafan nabiyyu salata, da annabi zai sake fara sallar ne daga farko. Amma kaga annabi bai sake fara sallar ba, sai ya kwabe takalma sai ya tura su a gefe, sai aka ƙarasa sallah kawai. Kaga ya gwada cewa farkon sallan zuwa lokacin da annabi ya kwabe takalma an yi da najasa, amma kuma annabi bai sani ba, saboda haka sallar ta inganta. Shi ne ya sa galibin malaman suna suke cewa ai idan mutum ya jahilci cewar akwai najasa a tare da shi, to wannan uzuri ne a wurin Allah. Saboda haka ko da ya yi ibada, wannan ibadar ba a cewa bata inganta ba. To wanda a ƙarƙashin nan akwai wanda shi ma fatawar tana da asali babu shakka. Za ka ga wasu malamai na cewa idan mace ta yi ma yaro tsarki, Nan ma alwalanta ya warware, kuma ba gaskiya ba ne. Don mace ta yi ma yaro tsarki, ba shakka akwai sabanin fahimta a kai da za ka gani, kuma har zuwa yau akwai malaman da suke ganin in dai mace ta yi ma yaro tsarki, in tana da alwala, alwala ta warware. Za ka gani a fatawar lajina, mujallar na 5, shafin 265, lamsul aura biduni ha'ilin. Su a ganin su, in dai aka taɓa al'aura, in dai mace ta taɓa al'aura, sawa'un kanal malmusu sagiran au kabira, yaro ne ko babba, kaga kenan ko da jinjiri ne, in mace ta taɓa al'auransa alwalanta ya warware. Wannan zaka gani a fatawar lajina, mujallar na 5, shafin 265. Amma mafi inganci shine alwalata bata warware ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Saboda haka dan mace ta yi alwala ta yi ma yaro tsarki, alwalanta na nan, alwalata na nan. Wannan shine zaka taras a littafin Sahihu Fiqh Sunna, yana juz'i na farko, shafi na 136. La wudu'a ala man massa dhakara as-saghir li'annahu yajuzu massuhu wa nadhur ilay. Babu, ba a cewa alwalar mace ta warware saboda ta taba al'auran yaro ƙarami. Saboda me? Shari'a ta halatta mata ta taba al'auran nasa, ta yi mar wanka, ta yi mai tsarki. To don me za a ce kuma idan ta taba al'auran alwalanta ya warware? Wannan fahimtar gaskiya akwai ta har yanzu, akwai ta har yanzu, babu shakka, amma dai ba fahimta ce mai inganci ba. Sai a ƙarshe ƙa'ida da ya kamata mu sani. Babu shakka wannan ƙa'idar ya kamata a ce mu sani. Duk wannan karatu da muke, in ka lura za ka ga muna nuna cewa jami'u ahkamid din, duk wani hukuncin addinin musulunci tsakanin maza da mata sawa'an bi sawa'in, babu bambanci. To wannan ka'ida ce da ya kamata mu sani. Idan ma har kaga an samu bambanci tsakanin ibadar mace da na namiji, to za ka taras a dalilin bambancin jinsi ne, saboda jinsi ya bambanta, shi yasa aka samu wannan hukunci. Kamar misali, ai kaga mace tana wankan haila, amma maza ba sa wankan haila. Me yasa maza ba su wankan haila? Saboda ai haila ta shafi jinsin mace, saboda haka yasa maza wannan bai shafe su ba. Amma in ba ta inda aka samu bambancin halitta tsakanin namiji da mace ba, to kamata ya mu sani cewa shari'a bai ɗaya take, babu bambanci a tsakanin maza da mata. Kuma malamai sun mana faɗakarwa a kai, kamar misali Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi shekararsa 990 rabuwansa da duniya a yau, 990, Allah ya fi masa. Yana da littafin usul da ake kira Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, a juzu na uku, shafin 337, ya ce wa kana Rasulullahi mabu'uthan ila rijali wan nisa'i. Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga maza da kuma mata, ba'athan mustawiyan. Aiken da Allah ya yi ma Annabi zuwa ga maza da mata, wato saƙo ne madaidaici, babu bambanci a tsakanin maza, babu bambanci a tsakanin da mata. Khitabullahi ta'ala wa khitabu nabihi lirijal wa nisa khitaban wahidan. Yana cewa qad tayaqqanna anna Rasulullahi mab'uthun ilaihinna. Mun tabbatar yanda Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa ga maza, haka Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mata. Kama huwa ila rijali, wa anna shari'ata allati hiya shari'atul Islam lazimatun lahunna kalzumiha lirrijali. Shari'ar musulunci ta lizimci mata kamar yanda shari'ar ta lizimci maza. Saboda haka duk inda kaga Allah ya yi kira, alkhitabu bil ibadati, a bauta mar, wal ahkam, ga dokoki, mutawajjihun ilaihinna, to zaka samu ka tawajjuhihi ila rijali. Yanda Allah ya yi magana da mazan, haka Allah yake magana da mata, illa ma khassahunna aw khassa rijala min hunna dalilu. Sai dai inda aka samu wata hujja ƙarara da ta bambanta mace da namiji. Kamar misali, tufafin mace a sallah ba irinsa ba ne dokar da ta shafi maza. Saboda me? Saboda wancan magana ta manzon Allah cewa gaba ɗaya mace al'aura ce. Kaga wannan kuma bai shafi maza ba saboda jinsin halittanta.
Wa kullu hadha yujibu an la yufrada ar-rijalu dunahunna bi shay'in. Shine Ibn Hazm ya ce don haka babu ta inda maza suka keɓanta da wani hukunci banda mata, wanda ya zama qad sahha al-ishtirakul jami' fihi illa bi nassin aw ijma'in, sai dai idan an samu wata hujja daga manzon Allah ko an samu ijma'in fahimtar malaman sunna. To haka shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda shi kuma shekararsa 695 rabuwansa da duniya a yau, akwai littafansa masu albarka, daga ciki akwai Ilamul Muwaqqi'in a juz'i na biyu shafin 114, ya ce al-hikma fi musawatil mar'ati war rajuli lirrajuli fi ba'd al-ahkam duna ba'd. Zaka iya samu a wasu hukunce hukunce an samu bambanci tsakanin maza da mata. Yace fa hadha aidan min kamali shari'ati wa hikmatiha, wanda yana daga kamalar shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad da ita. Saboda shari'a Allah ya kawo ta inda ta dace da mutane, ta dace da kowane hajatu ahadi sinfaini ilaiha ka hajatu sinfil akhar. Don haka idan aka ce sallar jam'i farilla ce ga maza banda mata, na'am, saboda me? Saboda shari'a ta fi kwaɗaitar da zaman mace a gida, sallata a gida ta fi lada. Manzon Allah ce ko da kuwa za ta zo masallacin manzon Allah ne, wato da matar da ta zo aka yi sallar jam'i da ita a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matar da ta yi sallah a ɗakinta, matar da ta yi sallah a ɗakinta ta fi lada. Manzon Allah da kansa ya faɗa. To kaga kenan an samu bambanci tsakanin hukunci. Maza wajibi ne gare su je sallar jam'i sai dai idan akwai larura. Amma su kuma mata fa, su ma akwai inda ta Allah ya ware su da wani hukunci na daban. Yace amma in ka dubi gaba ɗaya shari'ar zaka ga babu ta inda Allah ya bambanta. Saboda haka da zakka da azumi da tsarki da sallah gaba ɗaya hukuncin ɗaya ne tsakanin maza da mata. Kuma wannan shine don malamai suna cewa Allah da ya tashi bayanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi bayani ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam misali a wurare guda bakwai, za ka ga mutane yake kira. Idan aka ce mutane, kaga kenan ya shafi maza da mata, farar fata, bakar fata, al'arabu wal ajamu. Misali a Suratul Nisa'i aya ta 79, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Mun aike ka manzo ne zuwa ga mutane. Kaga Allah ya ce zuwa ga mutane, wa kafa billahi shahida. Ashe kaga an Allah bai ce zuwa ga maza kadai ba. In an ce mutane, maza da mata. A Suratul Nisa'i aya ta 170, ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ya ku mutane, manzo ya zo muku da gaskiya. Kaga nan ma Allah ya ce ya ku mutane. Sannan a Suratul Nisa'i har yanzu aya ta 174, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nan ma Allah ya kira mutane. Haka in ka dawo Suratul A'raf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi. Kaga nan ma Allah ya kira mutane. A Suratu Hudu aya ta 5, aya ta 17, Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Sai Allah ya ce fala taku fi miryatin minhu innahu al-haqqu min rabbika walakinna aktsaran nasi. Kaga ya gwada cewa mutane gaba ɗaya ne Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa gare su. Wannan shi yasa Muhammad al-Amin Shankiti a littafin Adwa'ul Bayan a tafsiri ya ce sarraha ta'ala fi hadhihi al-aya. Allah ya tabbatar a wannan aya ta 17 ta Suratu Hudu, Allah ya tabbatar da cewa Qur'ani babu mai kafircewa ga Alƙur'ani face dan wuta ne. Duk mutumin da ya kafirce da Alƙur'ani to babu shakka makomarsa wuta ce. Allah ya tsare mu. Dan ka dubi ayar abin da Allah ya faɗa, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu.
Duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani daga kowace jama'a, to alƙawarinsa shine makoma wuta ce. Sai Suratul Anbiya'i aya ta 105, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga nan ma Allah bai ware maza ko mata ba. In ka dawo Suratu Saba'i, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi, wannan yana aya ta 28, walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Kaga ya gwada cewar manzon Allah gaba ɗaya Allah ya aiko shi ne zuwa ga maza da mata, zuwa ga duniya bai ɗaya, zuwa ga jar fata da bakar fata. Saboda haka Allah yake kira ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu. Kuma an samu hadisin Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu ila kulli ahmarin wa aswadin, Allah ya aike ni ga duk wani jar fata da bakar fata. Kaga manzon Allah bai ce maza kaɗai ko mata ba, duk wani jar fata da bakar fata. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 815. Shine Ibn Taymiya yake cewa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ursila ila thaqalaini. Shi Annabi Muhammad Allah ya aike shi zuwa ga mutane da aljanu, al'insi wal jinni, walam yursal ila mala'ika. Amma Allah bai aiki Annabi Muhammad zuwa ga mala'iku ba. Allah ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane da aljanu, mazansu da matansu. Fa kullu insiyin aw jinniyin kharaja anil imani bihi fa huwa aduwwun lillah. Saboda haka duk wani dan adam, duk wani aljani, namiji ko mace, wanda ya bar sunnar Manzon Allah, to babu shakka yana fadawa cikin makiya Allah. Allah ya tsare mu. Don haka babu wani bambanci tsakanin maza da mata ta yanda Allah ya aiko Annabi Muhammad. Kuma in ka dubi Alƙur'anin ma zaka ga almusawatu fi takalifi shar'iyya min ar-rajul wal mar'a. Zaka ga Alƙur'ani bai nuna mana bambanci tsakanin mace da namiji ba. Alal misali, na ɗaya a Suratul Ma'ida, inda Allah ke magana akan sata, aya ta 38, ya ce wasariqu wasariqatu, sannan sai Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, ɓarawo da ɓarainiya, sai aka ce a yanke hannuwansu. Kaga Allah bai bambanta ɓarawo namiji ko mace, a'a. In ka dawo na biyu, Suratul Nur, misali na biyu a Suratul Nur aya ta 2, a farkon sura, da Allah ya tashi magana akan zina, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya da mazinaci ku yi bulala ga kowannensu, idan musu taɓa aure ba kenan, a yi musu bulala 100. Kaga ba bambanci tsakanin mace da namiji. Na uku, in ka dawo Suratul Nur har yanzu, aya ta 30 zuwa 31, da Allah yake maganan a tsare gani, a tsare gani. Saboda haka idan ana cewa ai bai kamata matar aure ta zama mai leƙe ba, to ai da maza aka fara magana. Shi kansa namijin bai kamata ya zama to mai leƙen ba. Da Allah ya tashi magana game da gani, ya ce ƙullil mu'minina, sai aka fara da maza, ka gaya wa muminai ya gubbu min absarihim, su runtse ganinsu, wa yahfazu furujahum, su tsare al'aurarsu. Sai Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shine yake zama mafi tsarkaka gare su, inna Allaha khabirun bima yasna'un. Sai da aka fara da maza, sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kuma ka gaya wa mata su rintse ganinsu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare al'auransu. Kaga sai fara da maza, a tsare gani, a tsare al'aura, mutum ya zamanto mai runtse gani. Haka nan kuma Allah ya faɗa game da mata a nan Suratul Ahzabi, domin babu ma suran da ta zo da bayanin da take daidaita maza da mata kamar Suratul Ahzabi. Don in ka dubi aya ta 36, Allah ce wa ma kana li mu'minin, sai ce wala mu'minatin, baya taɓa halatta ga mumini, sai aka ce haka ita ma mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan aka ce Allah ya hukunta abu, annabi ya hukunta abu, to idan mutum yana da imani bai kamata ya zama yana da wani zaɓi ba. Duk wanda aka ce masa ga sunnar Manzon Allah, to ba abin da ya rage face ya rungumi wannan sunna, namiji ne ko mace. Kaga Allah ya daidaita, ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In ka dubi aya ta 35 ta Suratul Ahzab har yanzu, inda Allah yake daidaita maza da mata, innal muslimina, sai ya ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, was sabirina was sabirati, wal khashi'ina wal khashi'ati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujahum wal hafizati. Sai Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirati. Duk inda Allah ya kawo maza sai kawo mata, saboda ya nuna maka babu bambanci. Sai a ƙarshe Allah ya ce a'addallahu lahum maghfira, Allah ya yi musu tanadin wata gafara wa ajran aziman, da wani lada mai girma. Allah ka sa muna cikin waɗanda ka yi wannan tanadi na gafara gare su. Allah ka sa muna cikin waɗanda ke samun wannan lada mai girma. Allah ka karɓi ibada da muka gabatar, Allah ka gafarta mana kurakurai, Allah kuma ka inganta imaninmu. Allah Maɗaukaki ka karɓi ibada da muke gudanarwa, ka gafarta mu gabatanmu. Allah ka yi albarka ma zuriyarmu, Allah ka kyauta ƙarshenmu. Ai, tambayoyin suna da yawa ko? Ok, kayan oh. To ga wannan mai tambaya, yaya matsayin sallar mace wacce kafanta yake waje? Ta yi mun gama magana ko? Me sallah? Sallah ta yi? Babu sallah. Ai magana da muka yi kenan. Me yawa ko bata zo da farko ba? Ya halasta in mace na sallah ta amsa kiran mijinta? Idan sallar farilla ne ba za ta amsa ba, amma idan na nafila ne ya kamata ta katse. Yaya matsayin iqama a wajen mace yake? Ina ga mun amsa ko mun yi magana akai. Ya halasta mace ta yi sallah babu kaya a jikinta, sai dai dogon hijabi, babu shakka. Abinda manzon Allah da kansa ya faɗa kenan. Inda a ce mace tana da mayafi ta yafa, babu komai a jikinta daga wannan mayafi, ta rufe kuma kanta, sallah ta inganta. Haka inda za ta sa dogon riga, ko da babu siket, babu wani abu a jikinta, abinda ake so shine duk jikinta ya zamanto yana rufe, sallah ta inganta. Wannan kuma zaman sallar asuba daban yake da zaman sauran salloli, babu wani bambanci. Zaman sallah duk iri ɗaya ne. Kamar ba shakka akwai saɓani da aka samu, kamar misali al-Imam Ahmad shi yana ganin al-iftirash shine ya kamata a yi shi a sallar asuba. Al-iftirash shine mutum ya shimfiɗa kafar hagu ya zauna a kanta ya kafa kafar dama. Wannan an fi son ta a zaman tahiya na farko ko zaman sallar asubahi, saboda bambanta tsakanin zaman da za a yi. Wancan kuma zama na ƙarshe shine sai a yi tawarruk. Kamar yadda aka ce wajen sallah to da tufafi su kasance masu tsarki. To idan mutum yana kokwanto da najasa a waje sai ya ɗaura da ruma, an gama. Ai babu ko shakka, dama abin da ake gudu kenan ya zama kayi sallah kai tsaye kana taɓa najasa ɗin. Amma idan aka ɗora da duma, magana ta ƙare. Ita najasa gaba ɗayanta idan baka ganin ta to tana da sauƙi. Kamar misali ya kwalta, babu wanda bai san cewa kwalta akwai najasa ba, amma tun da ba a ganin ta sai zama to mutane na sallah akai kuma sallah ta inganta, saboda baka ganta ba. Tunda baka ganta ba hukuncin ta bai hau kanka ba. Amma mutumin da kamar misali kai kaga lokacin da wani ya fitsari, wannan fitsarin ya bushe, kana gani wani kwaltan ta busar da wurin, to kai ba za ka yi sallah akan wurin ba, saboda ai kai kana da yaƙini wannan gurin najasa ne. Amma inda za a ɗora darduma, shikenan najasa ba za ta taɓa jikin mutum ba. Ina jin waɗannan sun ƙare kenan ko? Akwai saura har yanzu? A to ina jin wannan shawara ce ko? A ƙara masa lokuta na lecture ko kuma ko da sau ɗaya ko kuma kowane wata ko? Ikon Allah. Ba laifi. Duk wata a tara mata a yi musu nasiha ko? Allah ya ba mu dama.
Mutum ne yana tuƙi sai ya banke mutum bisa kuskure, nan take mutum shida suka mutu, amma dangin waɗanda aka kashe sun yafe. Yanzu azumi nawa? Zai yi azumi 60 sau 6. Ai kowane rai yana buƙatan kafara, saboda haka wanda ya sababin mutum shida kafara 60 sau 6, amma kuma ba wai dole ne ya yi su a jere ba, yana iya kafara mutum ɗaya ya huta, ya sake kafara wani mutumin ya huta har da ya gama, amma dai kafara kan dole sai ya mutum shida. Shin wajibi ne idan mutum zai yi sallar nafila sai ya tada iƙama? Allah ya saka da alheri. Wannan ba daidai ba ne. Ita nafila gaba ɗayanta babu mai iƙama. Babu wata nafila gaba ɗaya, manyan nafilfili da ƙanana, babu wata nafila da take da iƙama. Sallar farilla kaɗai ake mai iƙama. Wannan yana da kyau ba shakka. Sai menene hukuncin wanda ya sha azumi saboda ciwo kuma ba shi da sanin yaushe zai samu lafiya? Shin zai ciyar ne? A'a. Mutane suna kuskure game da azumi. Idan mutum ba shi da lafiya, ana duba irin rashin lafiyan. Idan wannan rashin lafiyan akan warke, to ba zai ciyar ba. Komai daɗewa idan ya warke zai biya ne. Misali, zazzaɓi ne, malaria ce, typhoid ne, jinya dai wanda an san akan warke, to ba zai ciyar da komai ba. Abinda Allah ya masa izini a suratul baqara shine ya aje azumin, amma idan ya warke zai rama, babu ciyarwa. To amma mutumin da yake jinyar da an san babu warkewa, akwai jinyar da an san babu warkewa. Misali, mutumin da ya samu cuta na hanta ko koda ko wani abu wanda an hana shi gaba ɗaya ya zauna ma da yunwa, misali dole ya ci abinci ko dole ya sha ruwa, wannan rashin lafiyan, ko kuma yana da chronic ulcer, don ulcer ɗin mataki biyu ne. Idan ba ya zama chronic ba ne, to babu ciyarwa, sai dai a biya. Amma idan ya zama chronic, to mutum ciyarwa kawai zai riƙa yi, ba zai rama azumin ba. So ana la'akari da yanayin ciwon. Idan ciwon ana warkewa, to bai kamata a ciyar ba. Idan mutum ya warke zai biya. Sai don Allah a mana bayani yadda ake ciyarwa ɗin. To ciyarwa dama ka ba wa mutum abinci ne ya ƙoshi sau ɗaya, shikenan. Saboda haka inda za a yi take away guda ɗaya a madadin kowace rana kenan. In mutum ya take away kamar guda 10, kaga na kwana 10 kenan. Ko kuma a kowace rana yana ba ma almajiri abinci, yana samar abinci kowace rana har adadin kwanakin da aka sha. Idan mutum zai yi ruku'u, hannunsa ne zai fara taɓa ƙasa? Ruku'u kuma sujuda ne ko? Idan mutum zai yi sujuda, hannunsa ne zai fara taɓa ƙasa ko gwiwarsa? Wannan matsalar tana da saɓanin fahimta. Akwai malaman da ke ganin a fara tafiya sujuda da gwiwa, akwai waɗanda ke ganin a fara tafiya sujuda da hannu. Kuma gaskiya kowane yana da hujjarsa, muhawara ce mai tsanani, amma mafi inganci shine a je da hannu, ka je sujuda da hannu, ka ɗago da gwiwa, ka fara ɗaga hannu, gwiwa ka kafin hannu, amma zuwa sujuda ka fara sa hannu kafin gwiwa. Wannan gaskiya ya fi ƙarfin hujja a sunnar Manzon Allah. Amma dukkansu dalilai sun nuna akwai hujjoji a kai waɗanda ke nuna cewar ba laifi ba ne. Wani lokaci idan mata za su yi sallah a gidan biki, sukan sa ɗan menene, ɗan kwali su shimfiɗa su yi sallah a kansa kamar sallaya. Wannan ba laifi ba ne inda yana da tsarki. Wannan al'adar Larabawa ne. Yanzu in ka tafi Saudiya ma za ka ga, kamar misali mutanen ma Afghanistan, in ka ga mutum da rawani, to wannan rawanin darduma ne. In ya tafi sallah ka ga ya jefa shi kawai sai kama sallah a kai. To ba laifi ba ne inda yana da tsarki. Wannan shine sharadi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.